Ɗimbin al'umman Hausawan birnin cinikayyar ƙasar Jamhuriyar Kamaru ne suka halarci ofishin General Ngolo Gumba Tobi Gabriel, wanda yake riƙe da harkokin tsaro na jihar Littoral da kuma jihar Sud-Ouest ɗin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Wannan al'amari dai ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Hausawan Duwala, Alhaji Adamu Usaini Labba na biyu. Taron an kai ziyarar ne sai don ƙulla kyakkyawan alaƙa tsakanin jagororin tsaro na ƙasar Jamhuriyar Kamaru da kuma al'ummar Hausawan birnin. Anda janar ɗin da makarabansa su ne suka tarbi mai martaba sarkin Hausawan Duwala zuwa ofishin janar mai kula da harkokin tsaron na sama da ƙasa da kuma ruwa. Wannan al'amari dai ya sanya al'umman Hausawan birnin na Duwala tsayawa tsayin daka domin ganin cewa sun tabbatar da irin abubuwan da shugabanninsu suke gudanarwa, musamman a irin wannan lokaci anda ake fama da rikice-rikice na siyasa da kuma harkokin yau da kullum. Sai dai kafin fara komai, sai da Alhaji Muhammad Yakubu Turakin Duwala, kuma ɗaya daga cikin masu faɗa aji a ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta ɓangaren Hausawa, sannan memba kwakwalwar jam'iyyar RDPC ko CPDM, kuma shugaban ƙungiyar matasa musulmai na ƙasar Jamhuriyar Kamaru.
Et la communauté Haoussa est installée dans cette ville avant l'instauration du protectorat allemand en 1884. Et l'histoire de la communauté commence par la chefferie vers les années 1914. La communauté s'est vue transférée à New Bell depuis les années 1919. Donc plusieurs personnes ont occupé la fonction de chef, dont la famille Adamou Labo règne depuis les années 1940, dont son grand-père qui a été chef de 1940 à 1984, qui fut assesseur au tribunal coutumier, et son feu papa a été chef de 1984 à 2018. Et 2018, c'est notre chef qui est au trône. Mais avant lui, il y a eu plusieurs chefs. On peut citer entre autres Malam Labaran, qui a été chef à l'époque coloniale vers les années 38.
ANGC ya kaddamar da kowa da kowa, wanda ya yi takaitaccen bayani ya nuna wa janaral ɗin irin martabar da Hausawa suke da ita a faɗin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, musamman ma a birnin Duwala, a anda suke zaune a unguwar Nobel. Haka zalika, cikin tawagar da suka raka mai martaba akwai sarauniyar matan Hausawan Duwala da kewaye, Hajiya Hauwa Sharif Abbas, anda ita ma ta miƙa wata kyauta ta musamman ta tagomashi ga janar ɗin. Shi ma mai martaba sarkin Hausawan na Duwala, bisa ga jagorancin da ya yi, ya miƙa wa janar ɗin takwabi domin girmamawa da kuma ƙarfafa ƙarfin ikonsa a wannan jiha ta Littoral da kuma yankin Sud-Ouest na ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Haka zalika, janar ɗin ya yi jawabi an da ya nuna cewa Hausawa dai 'yan uwansa ne, kuma ƙofa a buɗe take domin taimaka musu idan suka nemi taimakon. Kuma ya nuna cewar yanzu haka wannan tafiya da ake yi da sojojin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ba ta nesa ga al'umma gabaki ɗaya. Kuma ya yi bayani cewa dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tafiyar da ayyuka, musamman anda ake fama da rikice-rikice na siyasa da kuma safaran waɗansu miyagun ƙwayoyi ta ɓangaren ruwa da kuma wanda suke hada-hada na jikunan jikin ɗan adam. Haka zalika, Alhaji Muhammadu Yakubu shi ma cikin jawabinsa ya ce:
Je vous remercie pour l'opportunité que vous m'offrez. Et notre présence ici cet après-midi auprès du général comme RMA 2, c'est celle de venir lui témoigner notre reconnaissance et notre gratitude depuis sa nomination à la tête de cette importante structure de l'armée pour sa contribution à la paix dans notre cher et beau pays, le Cameroun, plus particulièrement la ville de Douala.
Malam Dauda Labaran, a matsayinsa na ɗaya daga cikin malaman da suka raka tawagan sarkin, shi ma ya nuna farin cikinsa kamar haka.
Muhimmanci ne ƙwaran gaske da gaske. To da yake ita Islama mun san cewa addini ne ta al'umma. To duk abin da ya gano al'umma na ƙasa ga baki ɗaya da wanda Allah ya ba su nauyin tsaron wannan ƙasa, bi ma'ana ta shashin gwamnati ne da shashin kuma waɗanda suka ɗauki nauyin kare al'umma daga abubuwan da suke aukuwa a nan duniya, tashe-tashen hankali, zanga-zanga da sauransu, abubuwan dai da za su sa ƙasa ta yi baya. To dole ne mu zo mu magana da su, mu sadu da su, mu tattauna Mu ma mu nuna musu cewa a'a, Islama ai addini ne ma ga baki ɗaya ta salama, shine addini ne ta zaman lafiya, yanda sunanta ma ya faɗa, al-Islam, addini ne ta zaman lafiya. Mu nuna musu cewa duk inda suka ji ana wani tashi-tashen hankula, kasu ɗauka cewa a'a, musulmai ne ko kuma shugabannin musulmai ne suka ɗora haka. Duk Juma'a liman yana faɗa a cikin huɗubansa, inna la ya'muru bil adl, Allah ya yi umarni ayi adalci.
An gudanar da addu'o'i domin cimma buri na ɓangaren zaman lafiya da kuma yadda kowa yake yi wa janar ɗin fatan alkhairi da kuma gamawa da ayyukan da ya ɗauka lami lafiya. Mama Awal Garba, Bakan Damiya TV, daga ƙasar Kamaru.